Yan uwa, a rinka ƙoƙarin zuwa gidan yari, yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar fa'ida. Kuma sannan a times za ku ga mutum ya ɓata. Misali, za a ce wani ya ɓata, ba a san inda yake ba, ƴan uwan shi su yi ta neman shi, su yi ta wannan. Dan Allah ina mai ba da shawara, idan kuka nemi ɗan uwanku ko wani wanda kuka sani, kuka neme shi kuka rasa, ku bincika har gidan yari. Ba asibiti kaɗai da police station ake zuwa ba, a rinka zuwa har gidan yari, saboda akwai waɗanda za ku ga suna wajen, sun ce sun ɗau lokaci a wajen, amma iyayensu ma ba su san suna nan ba. Ya aka iyayenku ba sani ba? Sai su ce ba su riƙe lambar kowa ba a kai. A gidan prison ɗin suna da wayoyi da suke baiwa mutane, suke kiran ƴan uwansu su faɗi cewar suna waje kaza, ga buƙatunsu, nan idan ƴan uwan suna da ƙarfi su zo su kawo musu. To amma kuma wasu in ba su riƙe lamba aka ba daga can police station da aka ba da case ɗin sarme, in dai har ba su taho da wayansu ba tun farkon case ɗin, babu wayarsa da za a duba a ɗauki lamba, ba su da lambar waya, musamman idan a nesa yake, to abin yakan yi wahala a samu damar sanar da ƴan uwansu. Saboda haka ina mai ba da shawara, dan Allah duk sanda kuka nemi wani ba ku gani ba, idan an duba police station, an duba asibiti, wanda shine na san abin da aka fi, a rinka duba prison. Idan an duba prison jihar da ake, a yi ƙoƙari a bincika a wasu jihohi na kusa, za a iya samun su. Mutane da dama suna nan a prison ba a san cewar suna ciki ba, ana tunanin cewar sun bata, ana tunanin sun bata, kuma ba su bata ba, suna nan a kulle, suna zaman doka a gidan prison har sai san da wa'adin su ya fita, sannan yan uwansu su san cewar ashe ma ga halin da suka shiga nan. Dan Allah dan Annabi yan uwa, a dage a rinka ziyartar gidan prison, yana da matuƙar fa'ida. Duk wanda ya ga zai iya ya sayi wani abu, duk kankantarsa, iya ƙarfin ka, iya abin da zaka iya, ka je ka ɗauka ka kai gidan prison ɗin nan da niyyar ka taimaki wannan mutanen. Wallahi ba ƙaramin lada za ku samu ba. Yau tsawon sati ɗaya kenan bana zama, in na fita tun safe sai dare nake dawowa. Duk wanda yake dawowa ya binciki prison cewar irin haulan na ɗauka ina ta wannan abin, amma gashi nan yau ɗin nan zan gama. Na yi sati ɗaya. To bayan na gama da Goron Dutse, na muka yi nasarar fidda mutum 25. Bayan na dawo gida, akwai wani ɗan uwana da na sani wanda yake da kishin irin wannan abin, yana son taimako, alhamdulillah. Muna waya da shi, sai na cike ce mishi kwana biyun nan ina busy, gashi gashi ga abubuwan da nake nan, na faɗa mishi. Sai na ce mishi kai ma ya kamata ka contribution ɗin wani abu a ciki. Sai ya ce min to ba matsala, ai sai yayi, ai aikin lada ne. Musamman da na dan bashi labari da yadda na baku haka, na ce mishi gashi gashi ga kankantar abubuwa, ga me ga me. Sai ya ce min to shikenan, a bincika. Shi ma yayi alƙawarin zai fidda mutum 10. To da na gama da Goron Dutse sai na tafi Kurmawa, nan asibiti, nan prison ɗin wajen gidan sarki na Kano. Kurmawa, sai na je Kurmawa, na je na kai musu ziyara yau kwana 3 da ya wuce. Sai na ce musu ga abin da ya kawo nan, na zo ne mu ga wasu mutane daga ciki da za mu iya fiddawa, kamar adadin mutum 10 haka. Sai suka ce mun babu matsala. Su ma dai suka bincika kamar yadda wancan su ma suka bincika, suka faɗi nasu tsare-tsaren, waɗannan ma suka faɗa. Aka bincika aka ɗauko, da dai a wannan Kurmawan mun fi samun masu kuɗi da yawa. Sai muka ɗauki mutum 10 kamar yadda ya mun alkawari. Muka zo, su ma aka bi duk tsare-tsaren su. Jiya dai sun ba mu mutum 9 a nan Kurmawan. Idan mun gama zan saka muku bidiyo, za ku kalli bidiyon farko na Goron Dutse ne da na fidda mutum 25 ɗin nan. Mun fito da su har mun yi bidiyo. Na ce masu ma ba zan ɗora fuskar su ba, su suna ta cewa mai ɗora, amma dai duk da haka ni na zaɓi cewa ba zan ɗora ba, ban yi niyya ba, saboda su kankin kansu wasu ƴan uwansu za su iya gani, wasu ma ba su ma san suna kulle ba, wasu abokanan su, wasu me. Kun san idan an ce mutum ya je gidan yari, wani sa'in mutane ba sa duba kaddar da ta kai shi, sai ya zama mishi kaman wani abin tsokana ko makamancin haka. To ni ce ne niyan ba zan ɗora fuskan su ba, amma dai za ku ga bidiyo ɗin su a farko kamar sakan 40 bidiyo ɗin Goron Dutse ne, sai kuma bidiyo na biyu a nan Kurmawa ne wanda jiya muka ɗauki bidiyo ɗin. Jiya dai mun yi nasarar fidda mutum 9 a Kurmawa, saura mutum 3, don banda 10 ma mun ƙara mutum 2 suka zama 13. To mutum 3 ɗin su kuma abubuwan su ne ba su zama ready ba wanda za a sallame su sai yau ɗin nan idan Allah ya kai mu. Ƙarshe dai a ƙarshen ƙarshe mun fidda mutum 25 a Goron Dutse, mutum 12 a Kurmawa. To dan Allah da Annabi a kwatanta yin irin wannan abin, yana da matuƙar fa'ida. Gaskiya na samu farin ciki a cikin zuciyata fiye da yadda ba kwa tsammani, kuma na samu darasin rayuwa da dama da na je gidan prison. Ziyara na rinka kai musu, har ma mun saba da ma'aikatan gidan gabaki ɗaya, saboda na zo tun Juma'a nake zirga-zirga, ga share yau Juma'a sati ɗaya. Na samu ilimi sosai akan rayuwa. Ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Duk wanda suke ɗaure Allah Ubangiji ya fito da su. Duk wanda yake da wata matsala wanda tafi ƙarfinsa, Allah Ubangiji ya ba mu wasu iko da za su zo su yaye masa, domin shi ma ya ‘yantu, ya fito ya yi farin ciki, ya ci gaba da rayuwarsa kamar kowa. Ina muku fatan alkhairi. Barkanmu da Juma'a.